Ya saukar da shi daga sama. Addini da Allah ya saukar daga sama. Saboda haka yanzu dan gudun kar ka zagi addinin mu, dan gudun kar ka zagi addinin mu, sai mu zo mu ce Annabi Isa dan Allah ne kenan? A yanzu dan gudun kar ka zagi annabin mu, sai mu ce maka a shi ma Annabi Isa shi ma dan Allah ne? Sai mu ce Nana Maryam yar Allah ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba malam, haba malam, haba malam, haba malam, haba malam, haba malam. Saboda haka wallahi, wallahi, summa tallahi, summa billahi, wa'annan maganganu da kake faɗan su, Malam Nura Khalid, wallahi baka da magabaci a kansu. Daga aljihunka suke fitowa. Ka shigo gaya, ka shigo gaya ba miya malam, gaya ba miya malam. Wayannan maganganun ba za su aunu a mazauni na ilimi ba, ko kaɗan ba za su aunu ba, ba za su aunu ba. Idan kuma za su aunu, ka fito ka zo ka auna su a ma'auna na ilimi da karatu da magabata, mu ga magabacinka. Allah ya sauke, Allah ya sauke.
Ka iya kama ɓarawo ba, to me zai faru? Sai ɓarawo ya kama ka. Ina an zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma an shayi mun yi ta maganganu, wasu irin maganganu da za su sa a samu followers, a yi liking, a ce mutum gwarzo ne, a ce ya yi burge, ya yi kaza da kaza, amma kuma wannan
Wannan maganar naka kuskure ne. A zagi Annabi, mutum ya fito yana magana ka ce yana neman followers, yana son liking, wannan maganar banza ne wannan. Ya kamata ka masa adalci yadda kai adalci wa wancan faston, kace an taɓa nashi ne hankalinsa ya taso ya zo ya yi zagi. To mu me yasa baka mana adalci ba? Wa'anda malaman da kaga sun fito suna magana, me yasa kace musu followers suke nema? Su me yasa kace followers suke nema, malam? Me yasa? Su ba naka ba ne ko? Wancan shine naka? Wancan shine naka, malam? Shi ka masa adalci, ka ce a duba genesis ɗin abin da ya jawo ya faɗi wannan abin, saboda matashin musulmi ne ya tunzura shi. Saboda haka shi ka masa uzuri, shi ka masa uzuri. Amma mu me yasa malamanmu da suka ga an zagi annabin su kuma tamfan su ya hau, sai ka ce musu su suna neman followers ne, suna neman gwarzantaka ne na shekara, su suna neman liking ne, su suna neman platform ɗinsu ta yi faɗi ne? Me yasa malam? Me yasa malam kake mana haka? Me yasa kake mana haka malam? Me yasa kake mana haka malam? Me yasa kake mana haka malam? Me dalilin ka ne mana haka malam? Me kake nema malam? Me kake nema malam? Shin musuluncin bai maka ba ne? Shin musulman me suka maka? Me musulmai suka tsare maka malam? Me suka toshe maka? Me yasa kai kullum musulmai ne suke laifi a wajen ka malam? Me yasa? Me dalilin ka? Me haka? Me dalilin da yasa musulmai ne kullum suke laifi a wajen ka? Me dalilin da yasa baka balancing? Yadda kai adalci ma wancan kaga ba laifinsa ba ne, me yasa ka kasa laifi wa malamanmu da tamfan su ya hau? Me yasa? Me yasa? For what reason? Me yasa? Me yasa malam? Kuma da sunan addini kake wannan, da sunan wakilin addinin musulunci kake wannan. To ni yanzu na kasa gane ina ma kake wakilta ɗaya tukunna. A'a, aiki kake musu, ko kuma a'a zallan kushe mu kake dan ka gwada mana komi ba mu iya ba, ko menene? Saboda ni dai ban ji inda ka yabe mu ba a cikin wannan karatun naka gaba ɗaya. Kawai uzuri kake ba su, su ne masu uzuri. Sun mana laifi, sun zage mu, sun tokare mu, an naushe mu, an hana mu kuka. Kullum mu ne masu laifi a wajenka. A mizanin ka mu ne masu laifi. Mu ne masu laifi. Mu ne masu laifi. A wajenka mu ne wawaye, mu musulmai ƴan uwanka mu ne wawaye a wajenka. A wajenka mu musulmai mu ne ba mu san me muke yi ba. A wajenka mu ne muka takalo fitina. A wajenka mu ne genesis din matsala. Duka wannan laifin mu ne. Duk wannan laifin mu ne ko? Allah ya sawake. Allah ya sawake.
Ita ce muke so Wannan shine burin da muke so mu cimma.
mu je gaba.
So muke kawai yau a zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mu zo mu ce ba za mu yadda ba, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, maganar ta mutu a nan. Ko so muke mu datse kada a yi na gaba? To da haka in muna so ya zama a datse kar a yi na gaba, to waɗannan hargowa ba su ne mafita ba.
Mu nemi hanyoyin da zai zama lallai sananniyar doka ce a ƙasa, duk wanda ya zagi addinin wani a hukunta shi a dokar da muka yadda da ita a ƙasa.
To a nan wajen ya ce a samu sananniyar doka. Tambayan da nake so in maka, Sheikh Malam Nura Khalid, shine, shin a baya da musulman Najeriya ba sa zagin annabinmu, a baya da musulman Najeriya ba sa yaga Ƙur'aninmu, a baya da musulman Najeriya ba sa taka Ƙur'ani su mene su share kashi da shi, a baya da muke makwabtaka da su, wata doka ne ta mai da mu haka? Dan Allah malam, ka ba da amsa. Wata doka ce wadda gwamnatin Najeriya ta samar da ita wacce ta sa musulman Najeriya shekaru 25, shekaru 20 baya kaɗan suke zaune lafiya da junansu? Dan Allah ka faɗa. Wata doka ne, malam? Wata doka ce? Wata doka ce wai? Wannan amsa ne da muke nema a wajen malam. Shekaru 25 baya ba a samun wanda zai zo ya irin wannan ta'annutin cikin Kiristoci, wata doka ce ta shimfiɗa masa wannan bai yi ba? A faɗa mana, malam ya gaya mana wata doka ce ta kawo. Wata doka ce ta kawo? Ka sani, wajahadu biha wasaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Ka san menene dalilin da ya haifar da wannan damuwan? Tunda kana cikin ƙungiyar Interfaith, ka san komi. 'Yan siyasa ne suka sabbaba damuwa tsakanin musulman Najeriya da mene, da Kiristocin Najeriya. Dan kuwa faɗa da rigingimun da ake yi gaba ɗayansu, a cikin kaso 10, kaso 8 a ciki ba na addini ba ne. Ƙabilanci ne da son zuciya da son da hanyar neman kuɗin wasu da nema wa kai ƙuri'a. Akan haka ake wannan rigimar. So ake a hargitsa ƙasan domin wasu su cimma manufarsu. Ka san wannan. Yawa. To amma me yasa ka ɓuya bayan maganan addinin? Me yasa, malam? Me yasa, malam? Halalin ka sani sarai. Ka san ba shine matsalar ba. Ka sani sarai. Yawa. Ka sani. Ka sani sarai, ka sani. Ka san duk abin da ke faruwa, ka sani. So saboda haka kenan ashe abin da kake faɗa duka sun ci karo da abubuwan da suke da alaka da ilimi, sun ci karo da addinin namu, su ma sun ci karo da addininsu. Yawa. Sannan kuma sun ci karo da waƙi'iyya irin ta ɗan adamtaka, sun ci karo da waƙi'iyya na ɗan adam sosai. Wayannan abubuwan naka dukkaninsu ba su da mazauni a ilimi, ba su da mazauni a hankali, ba su da mazauni a imene, a hangen nesa, ba su da mazauni a sama da addini mafita, ba su da shi. Saboda haka ni kira na da nake so in yi zuwa ga malam shine ya koma ya je ya gyara kuskurensa. Malam ya je ya gyara kuskurensa, kuma ya gane cewa musulmai dai musulmai, mu ɗin dai mu ne naka, mu ɗin dai mu ne naka, mu ɗin dai mu ne naka. Kuma ba za mu iya kankara ayoyin da suke cikin Alkur'ani da take ce lan yastankifal masihu ay yakuna abdan lillahi wal malaikatul muqarrabun ba. Yawa, ba za mu iya ba. Ya, ba za mu iya ba. Wannan ba za mu fasa karantawa ba. Kamar yadda su ma ba mu isa mu sa su su goge ayoyinsu da suke da su wanda suke gwada Annabi Isa shine Allahnsu ba. Yawa, ba mu isa mu sa su goge ba. Saboda kowa lakum dinukum waliyad din. Addinin ku na gare ni, addinin ku na gare ku, addini na na gare ni. Kowa ya je ya riƙe addinin sa. To amma za mu ci gaba da kira Allah Maɗaukakin Sarki har ya fahimta da su su zamto musulmi. Su ci gaba da kira. Idan addinin su ne gaskiya, kowa ya iya Allahnsa ya wanke. Shi ne kawai. Amma wannan ba shine lasisi na samar da wa'annan abubuwan ba, ba shi ba ne ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura mu akan daidai. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu wanye lafiya. Na saka namban waya da zimman cewa insha Allahu ta'ala zan ba da daman iko, dan ba da daman kira saboda masu tsokaci su yi tsokaci. Saboda sha'anin lokaci, lokaci na sallan, bari mu dakata haka da wannan maganganun nasa. Za mu ba da dama kira ta WhatsApp, bari saka namban, iya minti 10 za mu bayar saboda ya lokacin sallar la'asar ya gabato. Insha Allahu ta'ala